Da al'amura na hukunce-hukunce masu matuƙar muhimmanci da kuma fuskantarwa wadda yake ta shafi zama na usura, wato kowane gida da jama'ar da ke cikin gidan da kuma zumuntarsu ta gida, wanda yake samun usura muslima shine kamar iri na gina al'umma mai girma musulma. Wannan sura ta Annur ta bayyana ladubba na zama tare wanda ya wajaba dukkan musulmi a ce ya yi riko da su, musamman cikin rayuwar shi ta shi kaɗai da kuma rayuwa ta tare da al'umma gabaki ɗaya. Misali, kamar hukunta cewa wajibi ne in za a shiga cikin gida ko ɗaki a tsaya a nemi izini, a yi sallama, ko da ko gidan naka ne ko mahaifiyarka ce ko wani abu, wajibi ne ka kullum ka faɗa mutum cikin gida ko ka faɗa mai cikin ɗaki. Dole ka tsaya ka yi sallama kuma ka nemi izini. Ko da ba ka yi subhanallah walhamdulillah, jama'a assalamu alaikum, Allahu akbar, sai ka dan tsaya. Ko ba ka yi haka ba, ka yi na sai da Umar bin Khattab cewa yake assalamu alaikum ayadkhulu Umar, Umaru ne ya shigo? In an karɓa ya shiga, in ba karɓa ba ya sake. In kai uku ba amsa ba, ka yi haƙuri ka koma. In kuma aka ce maka da Allah malam ka yi haƙuri an jima ka dawo, to kakka ji baƙin ciki cewa an rena ka. A'a, hakan ya fi alkhairi gare ka da su wanda kake so shiga wurin su. Ba wulakanci ba ne ka yi sallama a ce maka to Allah ina cikin wani sha'ani, ka yi haƙuri an jima ka dawo, ba wulakanci ba ne. Haka nan kuma wannan sura ta yi magana runce ido, mutum ya daina sakin idon shi su ta kallon haramun, abin da bai halatta gare shi ba, dan shi zai jawo shi zuwa ga ɓanna. Wurin runce ido an ce kuma har da runce idon basira. Akwai wanda zai zanna Allah ba shi hasken tunani, sai ya ta tunani har ya kai shi ga shirya ɓanna. To baya kyau, gaddul basar shi ma gaddul basirati. In ka ga tunaninka ya fara baka kwashe-kwashe, sai ka yi ta'awizi ka juya da tunaninka a wata huska. Haka wannan sura ta yi magana kan yadda za a yi mutum ya kiyaye farjin shi daga abin da bai halatta ba gare shi. Kuma ta yi magana kan haramcin cuɗanya maza da mata wuri guda wanda yake ajanabiya ne. Kuma ta yi magana kan abin da ya kamata kowace al'umma musulma tun wurin gida guda da zumunta guda da ya kamata su kasance, da kuma da ake so a samu albaitu al-muslim. Kowane gida ka yi ƙoƙari gidanka ya zamo gida na musulunci wurin kamun kai daga dukkan abin da bai kamata ba, ko da halal ne kuwa, in dai zai zubar da mutunci, shari'a ta nemi ka kare kanka da iyalinka daga faɗa cikin shi. Haka nan da suturce al'aura, kai kanka yadda ka ba al'aurarka shine abin da yan an gani akwai keta mutuncin kanka, zubar da mutuncinka. Wanda zubar da mutunci da an taka, to ba a ga laifin kowa ba sai shi. Haka nan kuma kada ka yi ƙoƙarin keta alfarman mutum. Kiyaye alfarman mutum, yana ƙoƙarin rufa ma kai ne asiri, kai kuma ka ta ƙoƙarin tona mishi asiri, ko ku kaddara ta sa ka cin kaya ga wani abu na asirin shi, to bai kamata ka je ka dinga tona mai asiri ba. Haka ya kamata ga kowane mutum musulmi ya yi ƙoƙarin tsaftace kanshi da kuma tsarkake shi da kuma tsayawa kan hanya madaidaiciya wadda aka shata mishi. Ya tsaya kyam akan kiyaye shari'a ta Allah da kuma kiyaye alfarmar shari'a ta Allah, saboda an yi shari'a ne ta musulunci don ku musulmi. Domin ku musulmi ko kasa kare shari'ar nan da aiki da ita, to wa zai muku aiki da ita? Da haka duk abin da zamo keta mutuncin shari'a Allah, boyayye ne ko bayyananne, Da abin da zai zamo karya ɗabi'u masu kyau na musulunci, a sani wannan shi ke karya al'umma ga baki ɗaya. Suna cewa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum zahabat akhlaquhum zahabu. Iyakan girma da mutuncin kabila ko wace iri ce shine al'umma. In akwai ɗabi'u masu kyawu, to akwai al'umma mai kyawu. Amma in ɗabi'un al'umma suka lalace, to wani al'umma ita ma ta lalace, ƙarshen ta Allah zai halaka ta. Wannan sura ta Annur ta faɗi wasu haddoda na shari'a waɗanda Allah ya farlanta, wanda su ne ake ɗauka ana suka shari'a ga waɗanda ke son cin mutuncin shari'a. Amma kuma in an biya da Allah ya kawo su, to su ne kawai maganin inda yake sai su, kamar haddin zina. Da Ubangiji ya ce wanda ya zina in ya taɓa aure a jehe shi. To in aka zo ga irin wanda zai zina irin wanda shari'a ta ce, kuma a bi dokokin da shari'a ta ce, to ba ma jehewa ba, ko me ya kamata a yi mishi na haddi don wani kada gobe ya faɗa, to ya kamata a yi mishi. Haka nan ta faɗi haddin ƙazafi. Haka dai ka yi ƙoƙarin keta mutuncin mutum da wulaƙanta shi, ka zo ka yi mai ƙiran ƙarya wanda yake in an bi irin wannan, duk za a zama mutane ba mai mutunci. Ka je ka ɓata mutunci na, ka ce mini shege, ko ka ce mini na yi sata, ko ka ce mini na yi zina ko wani abu. Yanzu mustapha zama duk mutanen banza ne, ka zarge ni, na zarge ka, ka yi ban ƙazafi, na yi ma ƙazafi, ƙasa ta lalace kenan, al'umma ta lalace. Da haka aka kare mutuncin kowa cewa bai halatta ba ka zo ka wa mutum ƙazafi, don kuma ka yi mishi ya tabbata ƙazafi ne, to ga hukuncin da za a yi maka gobe, ko an baka ba za ka ƙara yin wani ƙazafi ba, wani ma ba zai banya ga hukuncin da aka yi maka. Haka cikin wannan sura a yi magana haddin li'ani, inda aka zo da mata da miji an kasa jituwa, ya ce ta yi zina, ta ce ba ta yi ba, bai da shaidu, ko yana da shaidu ya kasa tabbatar da yadda ake buƙatar shaidu. To ya gaba su haka nan har yau dai za a zubar da mutuncin ƙasa, kawai kowa ya jehi mata ta da zina, ko kuma ta jehi mijinta, ko ga ɗa an haifa ya tsaye cewa ba ɗa ne ba ne, shege ne. To shari'a saboda kare wannan ta tsarkake mutane sai a kawo haddin li'ani yadda za a yi dai abin da ake buƙata a kare rayuwa, a kare mutunci, a kare nasaba, a kare dukiya, a kare duk abin da zai zubar da mutuncin musulmi shi ake buƙata. Waɗannan haddodin da aka ce na zina da ƙazafi da li'ani an yi su ne saboda a tsarkake mujtama na musulmi daga ɓanna ta cika shi da kuma ɗirkaniya da shirme iri-iri da kuma cuɗanyin nasaba. Ana son kowa na san cewa wane ɗan wane ne, jikan wane ne, nasaba su kaza, wance ƴan wane ce, jikan yan wane, nasaba su kaza. To in babu wannan dokoki sai abu da ya cakuɗe, sai zama babu ɗabi'a mai kyau, shi kenan sai al'umma ta lalace ga baki ɗaya saboda babu abun da kuma suke kiyayewa. Wannan sura ta yi magana abin da yake yana da muhimmanci ƙwarai cikin rayuwar yau da gobe, shine kiyaye usura al'umma tun daga matakin wane ɗan wane, jikan wane, ƙanin wane, wan wane da sauransu ne. Kuma ta yi magana abin da zai kiyaye usura ta kowa daga fadawa cikin haɗari na lalacewa da halaka. Don abin da zai tara hanya na zuwa ga rayuwa mafi kyawu, wannan aya ta wannan shawa wannan sura ta yi magani kansu, kuma ta koyar da ladubba maɗaukaka da hukunce-hukunce maɗaukaka da fuskantarwa shiryayya zuwa ga yadda za a gina rayuwa mafificiya mai girma a cikin dukkan al'umma. Saboda haka ne sarkin musulmi Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya aika wa mutanen Kufa, ya ce masu wajibi ne kowa ya sanar da matar shi Suratul Nur. Da haka kamar mu ne mutanen Kufa, sai da Umar ibn Khattab yana gaya mana cewa mu yi tsaye iyalinmu su san Suratul Nur da kuma ayoyi da dukkan bayanan da ke ciki. Wannan zai taimaka mana Ga gina rayuwa da al'umma kyakkyawa. An ce mata sura haske, shine annur, haske. To sura haske saboda abin da ke cikinta na haskaken hasken Ubangiji subhanahu wataala, inda ya shar'ata hukunce-hukunce da ladubba, abin da zai kawo ɗaukaka ga mutuntaka, duka wani ana samun daga haske na Allah subhanahu wataala. Shi da aka fara da gashi za mu ci gaba da farkon ta insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النور، سورة haske kenan, ta sauka Madina, aya ce 64 ko 62. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم، manzo Allah na cewa sallallahu alaihi wasallam: لا تسكنوا نساءكم الغرف, kada ku zaunar da matanku a ɗakuna ko gidaje na alfarma. Wala tu'allimuhunna alkitabata, kada ku koya masu ilimi na rubutu su zama malamai wanda yake suna iya karatu da rubutu har su zama maɗaukaka cikin sani. Wa allimuhunna al-gazala, ku sanar da su yadda ake sana'o'i na gida, irin kaɗi, irin murza zare da sauran sana'o'i na hannu. Wa suratan Nur, ku karanta da suratul Nur. Wato kenan duk abin da zai ja mace alfarma da girman kai da alfahari, ku kawo da su daga wannan, saboda mace hankalinta haka yake kamar na yaro. Kenan kuka sakanta su, to za ku zama ba ku da mulkin gidajenku, ba ku da mulkin 'ya'yanku, da haka ba za ku samu 'ya'ya masu tarbiyya ba. Da annaha suratun tu'allimul afa, ku koya masu suratul Nur, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda sura ce mai koya wa mutane kamun kai da lazimtar shari'a yadda Allah yake so. Wa fi bidayati surati, qala fi bidayati surati shay'an ma qala fi ayyi sura. Farkon suratul Nur Allah ya faɗi wani abu wanda ba inda ya faɗe shi cikin kowace sura in ba nan ba. Yace: suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Suratun, wannan sura ce, kaga ya kawo ta na kira saboda tafhimi ce. Suratun, hadihi suratun, wannan sura ce, anzalnaha, da mu muka saukar da ita, wa faradnaha, muka wajabta ta, wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, muka saukar da ayoyi mabayyana a cikinta, la'allakum tadhakkarun, ko cewa za ku wa'azantu. Kaga anzalnaha farko, kuma sai sake cewa wa anzalna, ya yi idnabi saboda ya ƙara gwada maka ƙarfin ayoyin da ke ciki wajen shiryawa. Ya ce hazihi suratun anzalaha Allah Tabaraka wa ta'ala. Suratul Nur sura ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala saukar da ita, wa faradaha, ya wajabta ta ga dukkan musulmi, wa anzala fiha ayatin bayyinatin wadihatid dalalat, ya saukar da ayoyi mabayyana cikin ta wanda yake suna da shiryawa mabayyaniya, la'allakum, ko cewa ku, tatta'izu biha, za ku wa'azantu da abin da ke cikin wannan sura. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزانية, mai zina mace, wazzani, da mai zina namiji, gairu muhsanaini, ba waɗanda yake an kasangance su da yin aure ba, da yanar muhsanaini yurjamani bis sunna, dan masu zina namiji da mace in sun taɓa yin aure to jehe su aka yi, amma kuma da tabbacin hujjar sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jehe mazinata. Kuma can da aka bai za mu gani akwai aya wadda ta ce wanda suka yi aure in sun yi zina a jehe su. Daga baya sai aka shahe lafazin, amma hukuncin na nan.
Shi yasa manzo Allah ya yi aiki da shi, ya je mazinata, Abubakar ma ya yi, Umar ma ya yi. Har Umar na cewa ba da gudun ya ƙari ga littafin Allah ba, da ya tabbatar da wannan aya dan musulmanci ta ba sanda aka saukar da ita. Arrajamu, jehe mazinacin da ya aure, laysa fi kitabillah, bai cikin lafuzan littafin Allah, inna ma tabbata bis sunna, ya tabbata ne da sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana jehe mazinacin da ya aure ya zama ayatan, aya ce tukura ana karatunta. Wa nusikhat tilawatuha, sai aka shafe karatun, wa baqiya hukuma, hukuncin ta yawansu. Hamma Umar yawman, sai na Umar wata rana ya yi nuhin an yaktuba fi akhir al-mushaf, ya rubuta wannan aya ƙarshen alqur'ani. Laula al-khawf min an azida fi kitabillah lakatabtu ar-rajma fi akhir al-mushaf, inji Sayyidina Umar. Yace ba dan tsoron ya zama na yi ƙari ga littafin Allah ba, da na rubuta ayar jefin mazinacin da ya taɓa aure, namiji ne ko mace, a ƙarshen Qur'ani. Makhafata an ya ce zamanu, dan tsoron kada wani zamani ya zo, ya ƙulun nasu, mutane su dinga cewa ma ra'ayna rajma fi kitabillah, ba mu ga hukuncin jehe mazinaci ba da ya aure cikin littafin Allah. To mu ko mun san akwai shi. Wa inna rajma fi kitabillah, ya ce jiwon mazinacin da ya aure na cikin littafin Allah. Qara'u, mun zama muna karanta shi, wani amal bihi, muna aiki da shi. Saboda haka ne fara jabar rasul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je mazinata wanda suka yi aure, an samu ya je namiji kuma an samu ya je mace. Akwai Ma'iz, akwai Algamidiya, ko babu kowa balle akwai su. Wani jama'a Abubakarin, Abubakar shi ma ya je mazinatan da suka yi aure. Wara jamtu ana, ya ce ni ma kaina na je mazinatan da suka yi aure. Arrajulu, je mazinacin da ya aure ko mazinacin da ta aure, haƙƙun, haƙƙi ne, sabitun, matabbaci, fi kitabillah, cikin littafin Allah, ila yawmil qiyama, har tashin kiyama. Wa kanat ayatul rajmi, ayat jehe mazinacin da ya taba aure ita ce ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjimuhuma albatta. Yace wannan mu muna nan aka saukar da ita, kuma mazala ya yake da ita. Ash-shaykhu, shaykhi shine tsoho, wa shaykhatu, da tsohuwa, shine wanda yake ya san aure ko ta san aure, an ce musu kenan dattijawa. Idza zana, ya suka yi zina, farjimuhuma, ku jehe su, albata ta hasu mutu, shi da yanke. To nan da ya ce azzaniyatu wazzani gairul muhsanaini, ba wanda suka yi aure ba, wanda suka yi zina, fajlidu kulla wahidin minhuma, kowa kowa cikin su bulala mi'ata jaldatin, bulala 100, ai darbatin, bulala 100. Yuqalu jaladahu, ana cewa jaladahu idza daraba jildahu, yan bugi fata ta sai a ce jaladahu, wanda a ce daraba jildahu. Wa yuzadu ala zalika bis sunnati, haka kuma da hukuncin sunna za a ƙara bisa ga bulala 100 ta garibu amin, a kai su gidan yari shekara ɗaya su maza. Amma mata aka musu bulala ba za a kai ta gidan yari a tsare shekara guda ba. Warraƙi bawa da ya zina, alal nisfi mimma zikira, ai mai hukunci bulala rabin abin da an ka ambata, shi da mai bulala 50. Wala ta husku bihi ma rafatun fi dinillah, kada tausayi ya kama ku cikin cika hukuncin Allah. Ji da Allah yake mai tausayi da yawan kira a yi tausayi, nan ya ce kada tausayi ya kama ku bisa ga zartar da hukunci, a ce wayo Allah, wanga abu bai da ƙarhi, bai da lafiya, bai da kaza. A ina ruwanka? Ba kai kai shi ba, Allah ya yi shi, Allah ya riƙe da rayuwar shi. To Allah shi ya ce a yi mai, ina ruwanka? Kayi Allah son shi ko kayi Allah tausayi? Da haka nan kada tausayi ya kama ku bi an tatruku shay'an min haddihi ma, shine ku ji tausayi ku bar wani abu na haddin mazinata da aka ce ku yi. Yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallama, yuja'u yawmal qiyamati, yuja'u biwalin yawmal qiyamati, za a zo da wani mahukunci ranar tashin kiyama na ƙasa sauɗa min haddi, wanda ya rage bulala ko da guda ce daga haddi, ba an ce 100 ba, sai ya ɗari ba ɗai, sai Allah ya ce a taho da shi.
In an zo da shi mai hukunci, fa yuqalu lahu, sai a ce mishi: lima naqasta hadha sauda, dan me ka rage bulalan nan ɗaya baka cika 100 ba yadda na ce? Ƙala, sai ka ji mai hukunci ya ce: rahamatan bihi, na rage ne don tausayin shi. Dama dai abin da ka sa a yi bulolin nan Allah saboda zamo ban tsoro gare shi da ban tsoro ga wanda ba shi ba. To duk wanda ya ga mai bulala 100 ba ɗai, ai kaga ya san abin nan ba na wasa ba ne, kuma yan bulala guda da na rage mashi, to shi yasa dan dai a tausaya mai. Fa yuqalu lahu, sai Allah ya sa a ce mishi: anta arhamu minni bi abdi, kana so kenan a fahimci kahi da tausan bawa na bisa gare ni, kahi da rahama. Ni Allah na ce a yi 100, kaga kamar na tsananta, kai ko sarkin tausayi kace a rage mai guda ko, wato kahi da tausayi kenan ga bawa na. Yazhabu bihi ila nar, ku ja shi ku yi wuta da shi, shi mai tausayi to a kai shi wuta, in ji Allah. Wai wuta bi walin zada sauran wahidan, sai a zo da wani mai hukunci da ya ƙara bulala guda, shi kuma ya bulala 100 ya gaba ta isa bai 101. Sai a zo da shi, yuqalu, a ce mishi: lima zitta hadha sauda, ni Allah 100 na ce a yi, me yasa ka yi 101 ka ƙara guda? Ƙala, sai ka ji mai hukunci ya ce: liyan la yantahiku maharim Allah, na yi ne dan a tsoron kada don ga keta alfarmar abin da Allah ya haramta. Ƙila lahu, sai a ce mishi: anta a gairu minni, wato kenan ka yi ni kishi, ni na ci a yi 100, kai ka ga wasu isa ba ka ƙara guda saboda ka tsawatar, ni ban iya tsawatarwa ba kenan, wato ka ni hankali, ka ni suna abin da ya kamata. Ya zaɓo bai lan na ku wuta da shi. Da haka a dai tsaya yadda Allah ya ce a yi, a yi shi haka nan, ba ruwanka, Allah shi da bayi na sha da hukunci ne. Ku yi haka, kan ku rage wani abu, kan ku ji tausayin su, in kuntum tu'minuna billahi, in kun zamo kun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Ana ce ma wannan tahayyij, amma in ka isa ka yi, to shine in dai ku kuna da imani da Allah da ranar lahira, to ku yi hukuncin nan yadda na ce a yi. In kuma ba ku kun san kenan ba ku yi imani da Allah ba da ranar lahira. Aljildu huwa alladhi thabata fil mushaf wa rajab nusikhat tilawatu baqi hukmuhu. Yace yin bulalan nan shine wanda yake ya tabbata a cikin Alqur'ani, gashi mun karanta, amma jefi mazinacin da ya aure an shafe karatun, amma dai hukuncin yana nan. Wasu fihi kama sa'altum shartun. To an tambayi Shehu radiyallahu ta'ala anhu, to in ba aiki da shari'a musulunci misali, ko kuma babu sarkin da zai tsaya ko alƙalin da zai tsaya shi wa mazinaci hukunci ko da na bulala 100 ne, shin kamar uba in ɗa ya zina yana da haƙƙin ya mai bulala 100 kuma ya sa a kai shi wani wuri a ɗaure shekara guda ko ɗiyatai? Sannan sun taɓa aure yana da haƙƙin ya jehe su ko cikin bayi nai in suka yi, amma babu sarki babu alƙali na musulunci, to a za a yi? Sai ya ce wa sultanu bihi kama sa'altum sharɗin. Samun sarki na musulunci da kotu ta musulunci sharaɗi ne wurin zartar da haƙƙi. Ba wani mutum zai zo ba kawai ya kama wani ya kashe, wai ya yi zina ya san ya aure, shi kenan sai ya sa bindiga halbe shi. Ga Allah bai laifi ba don ka kashe mazinacin da ya aure, ba kai kashin kai ba ga Allah, amma ga shari'a ka yi kashin kai, za a kamo ka a hukunta ka cewa ka kashe mutum ba dalili. A'a, ai zina ya yi, to wa ya saka? Babu wanda ya saka, sai dai a kai shi kotu. Ya kai shi kotu, alkali ya duba bisa ga sharuɗan musulunci, in sun tabbata a kashe shi, ya sa a kashe shi. Hukuma ta kaɗai ka kashe maka uba ko ɗa, kana ji kana gani ka hankura dole, kuma in ka ƙi hankura kai ma a gama da kai. Amma in an ce a bari kowa ya kama ya kashe, kowa ya kama dacin wani hannu, to duk ƙasa za a lalace, babu rayuwa mai kyau kenan. Da haka dole sai a kai ma hukuma ta zartar da hukunci ita. Fa'ala hada, to akan wannan tsokaci, man wajaba alaihi rajmu, wanda jiwa ta wajaba gare shi, yayi aure kuma sai ya zina, shari'a ta ce a jehe shi, walam yajid sultana, sai dai bai samu mai hukunci ba, yuqimu alaihi alhadda, da zai tsaye mai da haddi, wa huwa la yajuzu lahu an yaqtula nafsahu, kuma shi bai halatta bai kashe kai ne. Idan mutum ya kashe kai ne, To ran tashin kiyama za a kai shi wuta, kuma za a ba shi ƙarin gwale-gwale cikin azabar jahannama na yadda ya kashe kai ne. Misali, wanda ya rataye kai ne ya mutu, to cikin wuta za a yi mishi igiya da ruhi, ko yaushe kyamtawa da bismillah ya ɗaura kai ne ya mutu ya dawo, ya ɗaura kai ne ya mutu ya dawo. Wanda ya hau wani bene ko dutse ya gangaro ya faɗo, za a yi mai irin shi a wuta a ɗora shi sama, duk kyauta ya gangaro ya faɗo ya koma. Wanda ya sa wuƙa ya burma ma ciki ne, za a kai shi wutar jahannama da wuƙan nan ga hannu ne irin ta azaba, aiki ne kenan burma ma kai ne ya mutu ya dawo duk kyauta ido. To da haka mutum ba zai kashe kai ne ba duk laifin da yake da shi. Wala gairahu, kun bai halatta ya kashe wani ba. Dan takamacin kai kana kishin shari'a, wani ya laihi kawai ka ɗauki bindiga kashe shi, ai ya taka haddi. Ko da babanka ya kashe, to baka da ikon ka ce kai za ka je ka ɗauki haddi wai ka kai za ka kashe baban ku ya kashe hannunka, sai dai a kai shi wurin hukuma. Saboda in ba haka ba, to ƙasar ba za ta zo cikin daɗi ba. To me zai yi? Kamar yanzu ka koda an ce ana shari'a, wanda ya kashe wani, ai kamin a kashe shi har sai ta kai ga shugaban ƙasa. Da ne yan an zo alƙali ya ce a kashe, ya tabbatar kan sharaɗi da komi da komi, zai zartar da hukunci, amma sai ya ba da dama a ta yi appeal. To ko ba a yi appeal ba, in lokacin appeal ya wuce, sai an kai wa gwamnan jiha ya tabbatar da cewa eh, ya yarda a kashe wani, sai a kashe shi in ta kamata ɗin su kashe. To amma ga yanzu sai ta kai ga kotun koli tukunna, sannan sai shugaban ƙasa ya sa hannu ya yarda a kashe wani ko ina ko a Najeriya. To ka kamin a kai nan ai abu ya yawa. To duk da haka nan ba za ka kashe kanka ba komi imaninka. To me za ka yi? Sai ka zauna ka ta istighfari. Shi Allah gafurur rahim, yana ya gafarta maka. Farkon shari'ar musulunci a nan jihar ta Zamfara, an ta samun mutane suna zuwa daga wata jiha cewa su hukuncin kashi ya kama su saboda ba kotu musulunci, amma tun da Zamfara yanzu an yi kotu musulunci, don Allah a kai su a kashe su, don Allah a kai su a dace musu hannu. A haƙƙin ku ne ku ta istighfari tun da ba yanzu kun kai abin da kuka yi ba. A shari'atu lati awjabat alaihi rajama asqatathu. Shehu ya ce to in dai takamaka bin shari'a, shari'a da ta ce a tai a kashe ka a jehe ka, ta ce tun da ba kotun musulunci an yahe maka zahiri ka tai ka ta istighfari. To me an ji dali? Shari'a ta ce a kashe ka, ta ce a rabu da kai, ba shi kai ka tai ka zanna ka ta istighfari. Fal yatub ila Allah tabaraka wa ta'ala, shi dai wanda ya haka ya tai ya tuba wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma sannan wal amru bainahu wa bainallah, ba mu cewa wai an yahe babu laifi, a'a, wannan tsakanin shi da mahaliccin shi Allah. Allah ya ga dama ya yahe mishi, ya ga dama ya kama shi da laifi. Wani wanda ke ce ma wani bawan Allah yanzu shi ya yi laifi iri kaza da kaza da kaza da kaza, amma imani ya zo mishi ya yi ya tuba, idan ya tuba Allah zai gafarta mishi. Ya ce kai, ko alama, ina, ai duk wanda ya wannan sai ya shiga wuta. Ya ce ana tuban ma Allah, tsakanina da Allah ba zan sake ba, zai ce ina. Can sai aka ji hatifi na cewa wane ne wanda ka mani rantsuwar ban gafara? Ni Allah, to na gafarta bai kai ko na kama ka da laifin mugun zato gare ni. Aga abu ya ɓaci kenan. Wani kuma ya je ya samu cewa wane ne malamin da ya kowa ilimi ƙasar da aka ce wani. Ya same shi, algawata malam, ni ɗan ta'adda ne, na kashe mutum 100 ba ɗai kan zalunci, amma kuma yanzu imani ya kama ni, ina jin tsoron gamona da Allah, yanzu in na tuba Allah zai yahe mani? Ya ce kai ina, ai ko musulmi guda ka kashe sai Allah ya kai ka wuta. Ya ce a ga malam, na tuba tsakanina da Allah. Ya ce ina gafara gare ka, ai baka da gafara sai ka shiga wuta. Ya sa takobi ya kashe malam. A ya saka 100 ko tun da bai samun gafara ya kashe wannan, ya kashe mutum 100 kenan. Daga baya kuma sai imani ya dawo mai, ya tambayi ga Allah ƙasar nan wahi kowa ilimi da aiki da shi? Aka ce wani. Ya je wurin shi, alga ta malam, ni dan ta'adda ne, na kashe mutum 100 ba ɗaya, na je wurin malam wani da aka ce ya kowa ilimi a ƙasar su, na ce mashi in na tuba Allah zai gafarta mai, ce ko alama, to na kashe shi shi da haka na kashe mutum 100, to kai ne kace in na tuba ana yahe bani? Ya ce to kai Zunubin ka baki me yake ga Allah? Inna Allah ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne. In ka tuba Allah zai ya jawo mai hadisai cewa Allah na farin ciki da wanda ya tuba, wanda ya kaza, ya kaza, ya kaza, amma akwai sharadi. Kaga mutanen da kake rayuwa cikin su, su a mutanen banza, kai ba mutumin banza ba. Tun da ka ji tsoron Allah, kana so ka shiga cikin rahama Allah, kai kana da imani, amma mutanen da kake cikin su ba su da imani. Yanzu in tuba ka ta gaskiya ce, to ka bar ƙasar nan, ka je ƙasa kaza, akwai jama'a na Allah, ka je ka shiga cikin su, ka dinga rayuwa kana ibada, shikenan. Da ya kana cikin waɗannan mutane, za su sake ɓata ka. Ya ce to ya gode, ya tuba mai kyau wurin malam, ya kama hanya zuwa wancan gari. Ya yi nisa bai kai ba, sai ajali ya sauka. To shi aka gudu, mutum ya ta sabon Allah, ashe yana gab da mutuwa bai sani ba, sai mutum ya mutu mummunan cika. Da haka mu tabbata kowace cikin istighfari, mu daina jan lokacin cewa sai lokaci kaza, sai lokaci kaza, dan baka da tabbas. Ajali ya zo mishi, sai mala'ikun rahama sun kashe ko su an shirin musulmi, sai ga mala'ikun azaba su sun zo an sarran wanda yake batacce dan wuta. Sai suka ce ai namu ne, a'a namu ne, ai banna ya rayu yana yi. Ya ce to ai ya tuba. To ai bai aikin komi ba, ba sallah, ba azumi, ba komi, abin da tuba ce kawai. Suka kama rigima. Sai Allah ya aiko mala'ika da surar mutum, sai je ga wani wuri ci ana rigima, ya musu alƙalanci. Ko ya aka yi? Suka ce gashi, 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 gashi. Sai Allah ya ce mishi ce su auna inda za shi wurin mutanen kirki da inda ya baro wurin mutanen banza, ina ya fi kusa? Sai aka iske inda a mutanen kirki ya fi kusa da taki guda, taki guda ne ya inda ya hito. Sai Allah ya ce to na gafarta mishi, albarkan ya ta saba mutanen kirki tsakani da Allah, saboda a karkaran shi na mumini kuma da aljanna ne. To da haka idan kai laifin da yake ya kamata ya maka haddi, babu hukumar da za ta yi maka haddi irin na musulunci. Don hukunci ne ba na Allah an kai ba, duk kwaskwari ma ce za ta yi. Amma inda za a yi hukuncin da Allah ya ce wannan kai kanka ba da kanka ya yi maka sauƙi bisa da kunyar lahira da azabar lahira. To amma an ce wa komi kyawun hitsari to ba a tsarki da shi, ba a ɗaukar hitsari dan bai yi kala ba a ce za a yi alwala ko a kama ruwa a wanke kashi da shi. Wanda ya wanke kashi da hitsari darmu kenan. Ta haka in ka ɗauki shi, to shi alƙalin zai maka hukunci kaka yake, ita hukumar kaka take, sai ka tafi ka ta istighfari, tunda ma an hana ka zo ka ce ranka na yi zina aka kashe. Manzo Allah ya ce a'a, alayhi salam, duk wanda ya yi irin wannan kazanta to fal yuqrib anna wajhahu, ya taya ba mu wuri, ba mu son gani ne. Duk wanda ya yi ko ya abin da za a yi mai haƙƙi ba gane ba, to kada ya zo ya tona maka ne asirin da Allah ya ruha mashi, ya tafi kawai ta istighfari. To sanda ma ana harka Allah tsaba take nan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba bajinta ba ce ka zo ka ce ka yi kaza a yi maka haddi, a'a, ka ta istighfari. Shi yasa manzo Allah na zaune alaihi salam, Ma'iz ya zo ya ce ya Rasulullahi, asabtu haddan fadahhirni, na yi zina, za a yi mana haddi ga shari'a kamar yadda kace a jehi ni, ina so a jehi ni ya Rasulullahi. Sai manzo Allah ya kawo da kai. An ce ma juyawa ya bar kallon inda Ma'iz yake, ya juya sai ya cin mai can wajen huska ce, ya Rasulullahi, na yi zina, haddi ya kama ni, ka tsaye man da haddi ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya kawo da kai, ya tashi ya koma wajen da manzo Allah yake, ya sake wani haka nan, manzo Allah ya sake juyawa, ya sake zuwa na huɗu kenan. Sai manzo Allah ya ce kai ko baka da hankali? Ya ce hankali na tangaram. Ya ce ko dai ka sumbunce ta ne ko ka wasa da? Ya ce a zina na da ita. Ce ka kusa abin da azina ya ce? Ya ce mi azina? Ya ce gashi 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 azina kuma shi na yi. Ya rasu la ajehe ce na yan uwan Ma'iz an ka ce gasu. Ya ce wai kula he shi lau abin da yake so ne ya ce abi da hankali a samu shubha idar huɗu da bi shubhatin masalatun. Haka maza Allah ya ce ku hana a yi maku haddi iyakar ƙarfinku, ka ta istighfari tsakaninka da Allah. Amma ka zo To wa ka iya baka gafara da rahama in ba Allah ba? Da haka nan ba daidai ba ne ka zo ka ce ni shege ne, ni dan iska ne, irin da mutane ka waɗi ni na ka zama dan iska. A to shi kenan sai mi? Sai ka san cewa kai ba, a'a, ka ji tsoron Allah, bai kamata kai kira ni rashin arziki ba. Suka ce ma yanzu lahiya lauyiki. To kaga yanzu ko dai a tsaye mai da haddi ko abu ya zama wasa. Manzo Allah shi to a je a jehe shi har ya mutu. An ta an fara jiwa, an fara jiwa da zahi ya isa sai ya ce garruni ala nafsi rudduni ila Muhammadin, garruni ala nafsi rudduni ila Muhammad. Yace dai sun ruɗe ni ga rayuwata, cewa an kai addu'a za a yi mani, ko in manzo Allah ce ba komai shike, ni ba a ce za a kashe ni ba, kuma ya san wurin Annabi Muhammadu. Suka ce ina an kai ta ji ayayyo kwana da kai ne ya kawo kai ne, wani ya laɓe ya sa buƙatar dutse ya jefa da shi ya faɗi, an ka samu yanka ta cewa har ya mutu. An gama haddi kenan ko aka dawo aka ce manzo Allah sallallahu alaihi an kashe ma ya ce to madalla, amma ya rasula da ya ji zahin dutse ai ya raki, ya raki eh yana cewa an ruɗe shi ga rayuwa ta yi, amma sai wurinka, amma sai wurinka, mu kuma kaji kaji kaji. Sai ce halla radattumuhu, halla arja'tumuhu, halla radattumuhu, halla raja'tumuhu, halla radattumuhu, halla raja'tumuhu. Ha ce rasulullah, kada manzo Allah ya shaƙure kuma ran shi ita. Tausayi ya kama su, ce da hana ku dawo da shi, da ne ku dawo da shi, da hana ku dawo da shi, da ne ku dawo da shi. Shi yasa yan haddi ya kama mutum, a kama, a kama ya gudu, to in ya dawo ba a cewa an ta da shari'a, ya sha. Musulunci wato rahama ta baya kaɗan mace. Ya yi haddi za a jehe shi, amma sai ya gudu. Da ya gudu ba a ce sai a bi can a kamo shi ba, kamar yadda mutane ke gudun hijira in sun yi laifi su je wata ƙasa a ba su mafakar siyasa. Shari'a ta yarda da wannan, kuma ba halal ba ne a je a an so mutum yadda mutane ke yi yanzu. Wal iyazu billahi, ƙasashen ma musulunci za a ta a kafa sharuɗa, a yi rubutu cewa a dawo da suwa da suwa ne, za a ba su matsayinsu, ba za a kashe su ba. A ta da wakilai a an so su cikin karramawa, a zo jirgi a tare su, a ɗauko da motocin alfarma, amma ƙarshe daga gansu an rataye su ko an halbe su an kashe su. Ko Iran an yi mutane haka da yawa, irin su Iraki da yawa, za a ta a dawo da mutum wurin gudun hijira mu'azzazan mukarraman, amma za a zo cikin iyalin shi a kashe shi. Kaga wanda ya zama cin amana da yaudara. In mutum ya gudu, shari'a ta ce a rabu da shi, ya masa aka yi tsorata, wani ma ya tsorata. Da haka Ma'iz dai an kashe shi an samu tabbas, amma kuma manzo Allah ya tausa yana misa ba ku dawo da shi ba, da ne ku dawo da shi, da ne ku dawo da shi, da ne. Haka aka tausaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wata mata al-Ghamidiyya ta zo ta ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cikin nan da aka ya ce ta ce na zai na ne shege ne, kashe ni ya Rasulullahi. Don Allah ji imanin sahabbai, iyakar gaskiya suke yi cewa kunyar duniya ba kunya ba ce. Ya Rasulullahi kashe ni, ɗahirni ya Rasulullah. Ya ce to in mun kashe ki, dan da a cikin ki zai mutu, me muna? Ta sai kin haihu. Manzo Allah bai daure ta ba, bai ba da gadin ta ba, kawai ta yi sai kin haihu. Inda bata dawo ba, manzo Allah ba zai neme ta ba. Tana haihuwa ta da ya Rasulullahi na haihu ga yarinya, ɗahirni ya rasu. Manzo Allah tsarkake ni ya Rasulullah, tsarkake ni. Ya ce in mun tsarkake ki wa zai ba ta nono? Ta sai kin yaye. Kuma ba kai ta gidan yari ba, ba ba da ita gadi ba, ta sai kin yaye ki dawo. Da ba ta dawo ba ko gaba ne ta gitta bai cewa ke ba sha mun kai ki dawo ba, ya rabu da ta kenan. Sai ta ga yarinya ta iya tahiya, sai ta baka ta masa ko biredi, ta riko hannunta, ta zo ce ya Rasulullahi ni ce mai magana haddi ya da ce ka ga yarinya ga ta iya tahiya kuma tana iya cin abinci, ni dai a jehe ne in huta ya Rasulullahi. Ya ce to wa zai muna reno? Ta sai ta girma. Ga wata riwaya sai ya ɗauke ta ya rungume, ya ce wa zai muna renon yarinya? Ji yarinya ta yi ɗaukaka, yarinya da manzo Allah rungume, ya ce wa zai an san maye mareno? Ai kuwa ma da shakwace a bani ya Rasulullah, a bani ya Rasulullah. Ya rungume ta ya ce wa zai muna reno? Da ba a samu ba sai ce to je sai ta iya komi da komi. Sai wani ya ce ni ina reno. Ya ce to karɓata, ku je ku je a Gamidiya. Aka je aka yi gina daidai tsakiyar ta, aka jehe ta har ta mutu. To cikin jiwa jini ya taɓa riga wani, da ya zo ana mai da magana sai ya ce kaga jinin la'antattar na mazu Allah ya ce asha, Kai ba za ka zage ta? Ce ai, ya ce a ai ta tuba, tuba da yake da duk wanda an Madina ya ma Allah laihi an ka rarraba musu duk sun samu gafara. Ya ce bai sheku ba, ta ba da ranta saboda Allah, da haka nan ka a koma zaginta. Haka ashe zagin batacce in ya shirya ba halal ba ne. To don haka in aka zo kai abu taɓar kaza, to in imani ya zo ma ba kotu za ka ba ko wurin gwamna, a'a, ta yi masallaci, kai ta tuba ga Allah, kai ta tuba ga Allah. In tuba ka ta yi kyau, akwai waɗanda yake saboda kyan tubarsu Allah na juyawa mugun aiki ya koma ma aiki mai kyau. La yubadillahu sayyi'ati hasanat. Da haka mu kiyaye dai, ko mu sani cewa ba mai rahama gare mu irin Allah. Da haka bai kamata mu bata da Allah. In ka ga kayi abin da har Allah zai hushi da kai, to abin nan ya ɓaci. Kuma komi Allah ya hushi da kai, da ka ce astaghfirullah tsakaninka da Allah, shikenan magana ta wuce. Sai Allah ya yaye hijabi, ya ce mala'iku kun ga mugun bawan can ɗazun da ya zunubi, hakun ka rubuta na hushi da shi, to ya faɗa mun shirya, dama ne ya malahi ba ku ba, to na yahi mishi. Wanda duk ya rubuta ya lahi ya goge, bai lahi ba, na yahi mishi. Wanda ya riƙe ya manta, duk da gaban ka sun mance, gobe kiyama za su ba da shaida ba cewa kai inda ka yi tuba mai kyau. Za ka mu tuba ma Allah, ko mu ji daɗin da Allah ya zama irin Allah mai rahama. Da Allah mu kyacewa ya kai bai yahewa, da ba mu kai labari. Ya ce da yana kama mutane da hukuncin laihin da ya kamata a yi masu, ma taraka ala zahriha min dabba, da ba a ganin ko kadangare bisa bayan ƙasa. Amma za ka yi ma Allah tabargaza da kake so, kuma ya baka ni'ima, ya baka rayuwa, ya baka lafiya, ya baka dukiya, kamar ba a komi nan ko sanin an gama komi. Wani dattijo ka cewa mai gudun a tsere shi ka kai rida, amma Allah ya san inna rabbaka labil mirsad. Duk abin da ka iya na tabargaza ka tai ka yi, inna rabbaka labil mirsad, Allah na jira ka. Sai ka gama gudu, ka gama gudu, ka tsaya kana ganin ka tsere ma Allah, sai ce ka iso. In ka zabura kuma sai sa maka ido, duk inda za ka yi za ce ka iso, in ga iya ka gudu. Za ka tuna ba a tsere ma Allah, ashe abin da ya kamata a shirya da Allah. Kuma Allah da yake gafurun rahimun tawwabun, duk da yake shadidul iqabi zai dawl qaharun, duk da haka nan dai kakkamanta da rahama. Kuma duk inda Allah ya kawo ban tsoro da azaba tai, nan take zai kawo rahama tai nan take, saboda kana mai rigita mu narke. Allah shi gafarta mana. Yace wal amru bainahu wa bainallah, lamarin laihin da yayi da haddin da ya kamata a yi yana nan tsakanin shi da Allah, ba ruwan wani mahaluki. Amma da duk da haka da'ifatu minal mu'minin, wani yankin jama'a daga mu'minai, wala yashhad azabahuma, su halarci sanda za a yi masu bulalan nan ko za a jehe su, kada a yi abin ɓoye, saboda abin bulala ce mai harshe biyu. Harshe ɗaya shi ake so a tsarkake, na biyu kuma ana so sauran mutane su ga yadda ake yi su bari kasu yi. Da haka in an yi shi ɓoye wa ya ga munin abun, amma dai a zo da shi cikin mutane a kwantar da shi, a yi mashi buloli yadda shari'a ta ce, kuma kada a ƙara kada a rage. Wato za a yi mamaki cewa bulala guda ta sa har wanda ya shiga wuta. Ga adam ana cewa an zo da wani sarki, ya ce a mai bulala 100. Ya ce to an kai mai bulala 100 bai ce ko a ba. Sarki ya ce a ƙara mai guda, ce wayo ni Allah ranka ya daɗe, wallahi na tuba, wallahi na tuba. Ya an kai maka bulala 100 ba kai raki ba sai guda? Ya ce ɗarin na ya nihin ɗauka su wallahi, amma wagga wallahi bai nihin ɗauka ta, don Allah kan ka ƙara mana ita. Ba sai ka ga magana bulala guda a tashin kiyama a yi mutum hukunci kanta ba na wasa ba ne. Duk abin da Allah ya yi ba itibaɗi ya shi ba, ya shi ne kan yadda ya kamata a yi shi. To haka nan ya ce a samu wasu mutane su zo a yi mashi azaban nan gabansu, ƙila talasatun wa ƙila arba'atun. An ce ko mutum uku aka samu sun isa, aka ce a su dai kai aƙalla huɗu kamar yawan shaidun zina. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. الزاني mazinaci namiji, la yankihu baya aure illa zaniyatan sai mazinaciya mace, saboda kaga ƙwarya ta biyan uwarta, shi mazinaci ne, to a bashi mazinaciya ya aure ta.
In ya ƙara muƙami cikin rashin arziki, aw mushrikatan, ko shi aure mushrika, dan ƙarshe ne wutan bai tuba ba, to sai ta can wurin kahirai yan wuta tun nan duniya su haɗu. Wazaniyatu, mazinaciya mace, la yankihuha, ba mai aurenta, illa zani, sai dan uwanta mazinaci, aw mushrikun, ko mushriki, in ta ƙara muƙami cikin rashin arziki. Almunasibu li kulli minhum ma zikira, mai dacewa da kowane ɗayan su abin da an ka ambata. Mazinaci namiji wanda ta dace da shi, mazinaciya mace ita ma shi ya dace da ita. Wa hurrima zalika, an haramta auren mazinata, alal mu'minin al akhyar, ga mu'mine zababbi, haramun ne. Amma za a ji cewa wannan ayar an samu sassauci. Haramun ne gare ka kai ba mazinaci ba, ka san mace na zina ka ce ka aure ta. Haramun ne ke ba ki zina, ki san mutum mazinaci ne ki ce ki aure shi. In dai ku mu'minai ne, to an haramta muku wannan. Da zala zalika, an saukar da wannan aya lamma hamma fuqara'ul muhajiri, sanda talakawan muhajirai suka yi nuna an yi tazawwaju bagayar mushriki, su auri karuwan mushrikai. Wa hunna musirat, su karuwan nan masu kuɗi ne ƙwarai, liyun fikir alaihim, dan su dinga ci da su. Faƙila aka ce a tahrim khasu bihim. To suka zo musamman ma da ya bayyana wanda aka aika Makka daga Madina, ya ji akwai wata shahararren karo, kila sun riga sun saba, ta neme cewa to batun jiya ya dawo, ya ce mata shi musulmi ne, kaza kaza, bai zina. Ta ce to ka aure ni, ka ba lokaci da kai. To ya ce sai ya shawara. Manzo Allah ce mishi Allah saukar da aya cewa haramun ne ka auri mazinaciya in kai mutumin kirki ne. To amma ya kai haka nan za a samu mata da yawa ba su da aure. Shi kuma saduwa tsakanin namiji da mace kamar yunwa ce, a ci abinci kisa a sha ruwa, dole ne. Da haka sai aka sassauta cewa in dai ba su da aure to ku aure su. Ta tuba tsakani da Allah, Allah ya gafarta mata, a manta da cewa ta yi zaman bariki, kawai ka aure ta tsakani da Allah, ita kuma ta yi aure tsakani da Allah. Duk da cewa wata ɓoye Allah ta irin wannan tuba da ba ta ce ita abin da ya bata haushi, duk mutumin kirki bai zuwa gidan ta aure sai ya iska. Ta aka ke kuwa ga wani tsohon karo ba da iska ba. Ce to ai na tuba, ce to ai ke magana ta'addanci tun da farko. To amma dai in dai an san mutum ya tuba tsakani da Allah, ya zama mutumin kirki, to ya bi da aure, in akwai shaidun ya tuba a bashi. In kuma an gane bai tuba wannan kuma daɗa a san wanda za a sai a kai a tai kotu, mun tsamma da kirki ne, amma gashi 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 mun zama ta ga abin take yi. Aka ce wannan aya ta zama keɓantatta ga waɗannan muhajirai wanda karuwai ke son su aure su saboda su rinka samun sauƙin rayuwa. Wakila amun wa nusikha bi qawli ta'ala wa ankihul ayama minkum. Sai aka ce ila dukkan wannan hukunci ya haɗu dukkan musulmi, amma dai an shaye wannan hukunci yanzu ba haramun ba ne ki aure mazinaci, ba haramun ba ne ka aure mazinaciya. Wani babban malami radiyallahu ta'ala anhu aka yi suka zai aure, wannan ya iska ce ta take da kwara kwara kaza kaza tana zina ce, ni ba zina zan yi ba, ni aure zan yi, da aka babu ruwana da zinarta, kuma ko banza babu shaidu. Shi kenan sai aka yi kwata kes, sai ni ba zina zan yi ba, aure zan yi. Kuma ta zauna an yi iyali masu albarka har ya rabu da duniya, wata ma ta tahi, shi ma ya tahi ta, kuma an tabbata cewa ba a samu kingin wata ɓanna ba gidan gabaki ɗaya. An shahi wannan da cewa Allah ku auri marasa maza a cikin ku, ku ba su aure, ku aure su. Hikima. To Shehu ya ce akwai hikima wurin maganar sata, sai aka ce as-sariqu was-sariqatu, aka fara faɗin ɓarawo namiji sannan ɓarawo da ya mace. Wurin da sai aka ce az-zaniyatu wa zani, mai zina mace da mai zina namiji. Me ya hikima haka da shi Shehu zai gaya mana? Dama an sha cewa shi Qur'ani harafi ma bai yi karɓar ka canza shi ka sa wani, balle kalma ka cire ta ka sa wata. A'a, ko menene cikin Qur'ani yana taimako wurin ba da ma'anar Alƙur'ani. To ka gana ashe wurin majerin akwai hikima cikin a fara waɗin wannan nan na a fara waɗin wannan. Fi sariqa ba da bi zikri qabla bi zakari qabla al-unsa, a wajen sata sai Allah fara faɗin namiji kame wani ɓarauniya mace. Faqala was-sariqu was-sariqa faqata wa aydiyahuma. Wa fi zina, a wajen zina ko sai fara da mace ce az-zaniyatu waz-zani.
Bada bil mar'ati qabla rajul, sai fara da mace kafin namiji. To can wurin sata ya fara da namiji ne, annar rajula aqwa ala sariqati min al ma'a. Gida abu ke ki da koko bisa gadon ki ne, yawanci da waya ai buki ba ai sata ba. Ta haka nan ashe akwai barayi mata, tun namiji bai shiga cikin ɗakunan mata in ana buki. Wal mar'atu ne ya fara da mace saboda mace aqwa ala zina min ar-rajul, wajen zina mace ta yi namiji ƙarfin hali, kuma ko ban za a yi mace ba ta yadda ba, ba za a yi zina da ita ba, inda ba an ba ta kayan maye ta sha hankalin ta yaro da ita ba. Fa idan ar-rajulu huwa shi ya ce ga haƙiƙa mace ta ka zina saboda sai ta yarda namiji ta yi, in ba ta yarda ba namiji ba ba zai ba. Idza abat la yaqau, in ta ki yadda ba za a yi zina ba. To kaga in an yi ta yadda kenan. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. To an gama magana haddin zina, sai haddin ƙazafi. Waɗanda ka ji wa matansu, amma al'afifatu, shi yasa ce al-muhsanatu, matan da sun ka tsare kansu, ba wanda ta mai da kanta ‘yan iska ba. Tana Malam Sanusi Sheikh Balarabe yana tafsiri na Alquran bil Qur'an ko Alquran bil Ma'thur nan da safe da rana a nan zawiya, saboda mahaddatan da muke da su da yawa cewa su koyi yadda ake tafsirin Qur'ani da Qur'ani da hadisi. Yana da kyau a ce a zo a saurara kuma a yi amfani da wannan koyarwa kuma a ƙara himma. Allah ba shi cikakken lafiya da dama. Allah ya amfani al'umma da abin da ake yi na zawiya dare da rana. Barka.
Jama'a sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sauke mana abin da ya tsananta, Allah ya biya mana bukatun mu na duniya da lahira, Allah ya ba mu albarkar Qur'ani.